Kula da kai. Menene kula da kai? Ka ringa yin bacci yanda ya kamata, bacci ya ishe ka. Mu ringa yin bacci da wuri, mu tashi da wuri, mu ringa cin abinci balanced diet, mu ringa yin exercise, mu tabbata mun fita lokacin da rana take da ɗan sanyi sanyi kafin ta yi zafi, mun samu vitamin D ɗin nan. Mu tabbata muna huta, muna samun hobbies, wasu suna son buga ƙwallo. Mu tabbata kuma mun bar gajiyar da kanmu. Mutum daga safe har dare kana tsaye, zuciyarka bata huta ba, ranka baka huta ba. Shi jiki yana son hutu. Kuma mu tuna cewa jikinmu amana ne a gare mu. Sannan kuma in ka huta yana ƙara maka lahiyar ƙwaƙwalwa. Idan mun san cewa muna da matsala a yawan tunani da sauran abubuwa na wannan na mental health, muna jin damuwa, muka ji dai ba mu jin kanmu, to mu tabbata mun je asibiti, mu ringa ganin likitoci. Bincike ya gwada cewa duk mai yawan shaye-shaye suna saurin samun rashin lahiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka dan Allah a bar shaye-shaye, a bar shan drugs, a bar shan ƙwayoyi, a bar shan abubuwa, a guje su, suna lalata lafiya.